Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. Yanzu yanzu Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara fitowa ya ƙara mayarwa da Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, ministan sadarwa ta Najeriya, martani game da amsar da ya fito ya bayar na cewa maganar TikTok da ake cewa ya kasa rufe ta ba huruminsa ba ne ba, inda shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa ya ce kar suke kallon sa Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ba zai raina musu hankali ba, bari zai raina musu wayo ba, inda ya zai ƙara Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara fitowa ya ƙara tona wani asiri game da Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, inda ya yi wasu maganganu ma wa'anda sun fi na baya da ya yi muni. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi a ji maganganun da ya yi, wanda dai a taƙaice dai dangantaka dai tsakanin wa'annan manyan malaman Izala gaba guda biyu tana ci gaba da yin tsami kamar haka insha Allah. Ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka don jin wannan mai bayanai da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi. Kafin nan idan ka san farkon zuwan ka wannan tasha tamu mai albarka kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yi sharing ɗin wannan bayani da ya dan al'umma su ji su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Minista ya fito ya yi magana. Da Allah duk na san kun samu, ku bani saka mu jama'a ku ji muryarsa. In kuma ba ku buƙata, zan faɗi abin da ya faɗa insha Allahu, ni ba da masa ƙarya ba. Ya fito ya yi magana, kuma zan mayar masa da martani da raddi a ilmance, ya san na san me nake yi. Allah ba wanda zai mana ƙarya ya yaudare mu, idan mu garau. Allah, idan mu garau. Ya fi bari ku ji magana cewa yake yi, waɗansu mutane suna magana akan abin da ba su sani ba, abin da ba haƙƙin su ba, sai a zo ana magana a kai. Yana magana cewa kamar irin abin da ya shafi gidan rediyo, irin su talabijin, information, duk wannan ai ba ofis ɗinsa ba ne, ofishi ne na Minister of Information. Yana nufin Lai Muhammad. Ya ce abin ya shafi tsaro, ba mu ya kamata a yi magana a kai ba, ba haƙƙinmu ba ne, wadda ya kamata suke da haƙƙi. Ya ce minista nawa? Eh, minista na tsaro ko minista na police affairs? Ya ce su ya shafa. Da aka ce TikTok haƙƙi ne na 'yan ƙasa, in sun ga bayi da kyau su rubuta wa minista na information, shi kuma minista na information sai rubuta report zuwa wajen shugaban ƙasa, shugaban ƙasa kuma sai umarne ni, ni Isa Ali, sai in rufe, saboda technology rufewan yana hannuna. Da kansa, da kansa Allah ya matsu bakinsa. Da ani na sani magana da ne da jahilci na yi. Ina da waɗanda suka fi shi ilimi, muna tattauna da su kan al'amura na zamani. Ai ba da jahilci ne ba. Buɗan bakinsa sai ya ce shi ba haƙƙinsa ba ne ya fito ya ce ana watsa batsa ko wata magana ba ta da kyau, ba haƙƙinsa ba ne, shi haƙƙinsa rufewa kawai. To ga tambaya, tambayoyi kuma ka amsa su, Isa Pantami. Na ɗaya, da kace ba haƙƙinka ba ne, to na farko ni haƙƙina ne, ni da nake magana yanzu, da nake magana a rufe, ni haƙƙina ne? Eh, haƙƙina ne, haƙƙina ne. Eh, kai ma haƙƙinka ne. Me yasa zama haƙƙina da haƙƙinka? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhaful iman. Manzo Allah ce duk wanda ya ga barna, in zai iya kawar da ita da hannunsa, to kai kana matakin kawar ma da hannu, dan kai ne mai ikon rufewa. Na biyu kuma, du haƙƙi ne akan kama ka yi magana. Ka yi magana da wa? Lai Muhammad musulmi ne, kai musulmi ne.
Ko a ƙasa ka yi masa magana ya rubuta report ya kai wa shugaban ƙasa, kai kuma za ka bi abun don ka rufe. Me yasa ba ka yi haka ba? Me yasa? Kai, ministers ma, ministoci ma, a ƙa'ida wannan na taimaka ma wannan, wannan taimaka ma wannan. Saboda in na zo maka da damuwa na yau, gobe za ka zo min da taka. Haka ne? Yana da daman a ƙasa, 'yan ƙasa ma ba su sani ba, su yi meeting da minista na information, tunda shi musulmi ne, shi ma musulmi ne, su ce wannan ɓarna ya dame mu, kashe ta. Ka rubuta report ka kai wa shugaban ƙasa, ni zan bi, ana zuwa, tunda abin hannuna ke, zan rufe. Ka yi haka? Ka yi haka? Wai ka yi haka? To ka ce ba ruwanka, wa yake da ruwan? Wai ba haƙƙinsa ba ne. Shi haƙƙinsa kawai shine su suke da technology na rufewa. To mun ji, ga tambaya kuma du da kace ba haƙƙinka ba ne, NIN da ka sa kai a ƙasar nan haƙƙinka ne? Har Shekau ya maka barazanan kisa cewa za ka rufe musu layinsu, ba haka ba ne? In ƙarya ne, fito ce ƙarya ne. Me yasa cewa ba ka ce wai abu na jami'a da ya shafi tsaro a kai wa ministan tsaro ba? Ba haka ba da ba? Abu da ya shafi information a kai ma Lai Muhammad, ba naka ba ne? To ga tambaya, Pantami, ka amsa don Allah. Da ka je Gombe, jihar ku ta Gombe, kake faɗan achievement ɗinka, ina da shi. Ya kamata ka sani ni kamar wani network ne. A cikin maganganunka kai ne ka ce kana faɗan achievement ɗinka, abubuwan da ka cimma a zamanka na minista. Ka ce ka yi magana ma Fashola, minista na works, cewa ya gyara hanyoyi na North East, hanyoyi irin su Gombe, su Bauchi, su ina ne, ya gyara. Ka ce kuma ya amsa zai gyara. To me ya shafe ka da hanya? Haƙƙinka ne? Me ya shafe ka da hanya? Pantami, ka ba mu amsa, me ya shafe ka da hanya? Kai wa ministan ma da baka da alaka da shi, amma ga minista da communication da information tare suke tafiya, ɗan juma ne da ɗan jummai. Kace ba haƙƙinka ba ne. To a gyara hanyar su Gombe, su Bauchi, su Yobe, haƙƙinka ne? Kai masa magana? In ka yi masa magana, me yasa ba ka yi magana akan TikTok a rufe shi ba? Kun san dalili? Saboda hanya da Kiristoci da Musulmi kowa yana so, ba wanda zai kalubalance shi a ce ɗan kishin addini ne. Amma TikTok in yasa aka rufe, Kiristoci za su kalubalance shi, za a ce ai mai son addini, mai kula da addini ne, kaza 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 ne. Mai yiwa kujerar sama a girgiza ta kamar da aka girgiza ta kwanakin baya. Da aka shi kuma babban damuwar sai kare wannan kujeran, ba son ya bakin jini. Za ka je ke maganan hanya, ya ki magana kan TikTok da ya bata mana tarbiyyar 'ya'yanmu. To mun gano ka, Pantami, mun gano ka. Ga wata tambaya, akwai yaron da aka kashe a Kano, ka fito ka ce za ka nemo masa haƙƙinsa. Ai kowa ya ji a rediyo ka fito. Me ya haɗa ka da wanda aka kashe a Kano aka nemo masa haƙƙinsa? Layin ka ne, ka bari minista na tsaro mana, ko minista na 'yan sanda shi ya shiga. Me yasa ka shiga? Ai tun da kana magana cewa ai wannan kai ba haƙƙinka ba ne, saboda kai wasa da hankalin mutane, ka mai da kowa jahili. Me yasa? Ka ba mu amsa, amsa muke nema. Me yasa ka sa baki? Oh, saboda TikTok in ka sa aka rufe, da Kiristoci da sauran makiya za su fito su ce a'a, wannan ɗan gani kashenin addini ne. Kai kuma kana da achievement ɗinka na gaba da kake so ka cimma na siyasa. Kada in ka fito a fito a yi ca a kanka, a ce a wannan ai. Don haka sai kai shiru, sai kai shiru ko sai kai shiru, sai kai shiru abunka. Ka ce ba haƙƙinka ba ne, ba haƙƙinka ba a matsayinka na musulmi. Muna kallon abin fiskar musulunci ne. Yau akwai wani abin da zai shafi musulunci wani musulmi zai ce ba haƙƙinsa ba ne? Akwai shi? In dai kai musulmi ne, akwai wanda aka ce wata ɓarna ka ce ba haƙƙinka ba ne, to haƙƙin waye? Kuma ma haƙƙin naka ne. Na ɗaya, kai mai wa'azi ne, malami ne, kana jin kai malami ne. Na biyu kuma, ka je kujerar da ita ce kololuwa wadda za ta yi tackling ɗin wannan matsala. To wa mai haƙƙi? Wa mai haƙƙi? Wallahi Isa Pantami, Allah zai tambaye ka. Wallahi Allah zai tambaye ka.
Wallahi Allah zai tambaye ka. Wannan ma wasa da hankali ne, ka ce wai kai ba haƙƙinka ba ne. Ba haƙƙinka ba, haƙƙin waye? Haƙƙin waye? Ni yanzu da nake magana, ba da ina magana a matsayina na musulmi ya shafe ni ba ne? Kai ba musulmi ba ne, bai shafe ka ba. Ku yi meeting da Lai Muhammad ba, kai musulmi ne, shi musulmi ne. Abin da yasa ba mu cika magana akan Lai Muhammad ba, saboda shi bai ɗauki rigar malanta ya sa ba, bai kuma iddiayin addini ba, ba zai yaudari kowa ba, an san matsayinsa, ɗan duniya ne kawai. Ko ba haka ba ne? To amma kai ka sa riga biyu, ka sa rigan addini, ka sa riga na malanta. To ko wurin Allah azaban malami ta fi na wanda ba malami ba. Ga hadisi ingantacce, in tashin kiyama ta tsaya aka yi hisabi aka sa 'yan wuta, malami hanjin cikinsa zai zazzago gaba ɗaya a cikin wuta, yana yawo yana ihu, yana ihu. 'Yan wuta za su kewaye gaba ɗaya da kafiransu da suna kallonsa. Har wani zai su tambaya, malam, me ya faru haka? A duniya ba kai kake mana wa'azi ba, kaza yana da kyau, kaza bai da kyau? Sai ce, ni ne. Na kasance a duniyan in nace muku abu kaza yana da kyau, to ni ba zan yi ba. In nace muku abu kaza bai da kyau, ni zan aikata. Kaga kenan azaban malami tafi na wanda ba malami ba. Eh, hujja ta je masa. Sai sa dole harcen da dami maka magana ba daidai na Lai Muhammad ba, ba daidai ba ne. Bai ɗauki rigar addini ya saka ba, bai rigar malanta ya saka ba, shi ɗan duniya ne. Kai kuma waɗannan rigunan duk ka saka. Da haka ma ake yaudaran jahilai wanda ba san dawon garin ba. In mun yi magana ce hasada ce. A wannan mimbarin shaida ne, lokacin da Jonathan yake shugaban ƙasa, rashin tsaro ya cika ƙasar nan, kusan kowace juma'a na yi magana, ko ba haka ba ne? Har Allah ya kada Jonathan ya zo mana da Buhari. Lokacin da Buhari ya zo ya nuna gazawarsa, na zo nake magana, sai aka kama ni aka yi ni Abuja DSS, aka ce wai na zagi Buhari. Lokacin da DSS suke min interview akan abubuwan da na faɗa, na ce eh, na faɗa, ina kuma da dalili. Dalili na, nace shin is it fair, ya dace, adalci ne Jonathan Kirista wadda ba musulmi ba ya zo mu tsawon lokaci muna attacking ɗinsa akan abin da ya yi ba daidai ba, kuma yanzu ɗan uwan musulmi ya zo ya yi abin da ba daidai ba, mu ja baki mu yi shiru? Kuna jin akwai justice a cikin nan, akwai adalci? Shi in Jonathan ɗin ya ji, wani irin fahimta zai mana da musulunci? Abu ƴan uwansa ma Kiristoci in suka ji mun yi shiru, we kept silent, me za su fahimta? Dole suka ce abin da gaskiya ne. Muka ce gaskiya ne. Sai sa na ce muku wannan mimbarin ba fa wanda zai bari don wani mukami naka ko wani wadata taka, wallahi baka isa ba, baka kai ba. Mu yanzu mutuwa kawai muke jira. Duk sharuɗan mutuwa na ga muku ni na cika. Mutuwa kawai muke jira. Zaka ba wani ɗan adam da yanzu wai dan mukaminsa ba za mu ga masa gaskiya ba, wallahi babu shi. Wannan shine gaskiyar magana, babu shi, babu shi, babu shi. Yawwa, ai akwai yaron sama da aka kashe a nan, wani tsinuwa ne bai yi ba, har ya lafta police commissioner na wannan lokacin. Police commissioner ya ce a'a, mu aikin mu mu kama mu kai kotu, kotu ne in ta ga dama ta hukunta, za ta sake. Ya kare kansa shi ma, ko ba haka ba ne? Oh, yanzu kuma ba abu ya canja ko? Balle kai ma, wallahi ni tausayin sa ma nake ji. Kun san tausayin da nake ji? Jarrabawan da ya fada, kusan duk abubuwan da ya fada a baya sai da ya warware su aikace. Ƙarya ne? Duk kusan abin duk da ya fada sai da ya zo ya warware su aikace. Ba jarrabawa ba ne wannan? Baka ci jarrabawa ba, baka ci jarrabawa ba. Da wurin nake so in yi magana, da na dinga irgo muku abubuwan da ya faɗa a baya da kuma zai warware su aiki. Ba shine topic din ba wannan, wani abu ne ajiye shi aside. Na ce muku zan yi magana ne ni yau akan da ya shafi tsakanina da shi, a ga waye yake hasada ma wani. Iya nan dan tsaya, amma ina da jakakkunan da ba nan ya zauna kusa da ni ba ne, ba makwacina ba ne, ga gida ga gida, ko tari ne yana ji, ko tari ne yana ji. Kuma kai Kai ka san shi, ni ban san shi ba. Ai na ba shi dama, na ce in akwai wani sirri na da ya sani, in ya rufa mun asiri, Allah ya isa. Na ba shi dama ya zo ya buɗe komai in a kaina ne. Kuma in akwai abu ɗaya tak da na taɓa yi don ya nuna kamar akwai ƙanshin ina masa hasada, don Allah ku ku faɗa ko shi ya faɗa, na ba shi dama. Amma ni bari ƙirgo waɗannan abubuwa ɗin ku ji su. Abu na farko, Isa Ali ya rubuto leta zuwa gare ni, ni Idris Abdulaziz, lokacin da ya bar gidansa inda yake haya nan, inda yake makwabtaka da ni, ya bari ya koma Federal Lowcost yana haya a can. Ya rubuto leta yana gayyata na zuwa Gombe, jihar su, a ƙofar gidan Sarkin Gombe zan gabatar da lecture akan shari'a. Na shawarci wasu ɗalibai na in je ko kan je, suka ce, "Malam, ka je, ɗaukaka musulunci ne." Na yi honoring ɗin invitation ɗinsa, na je ne. Abun mamaki, sai abu ya canja. Pantami ya hau kan platform, buɗan bakinsa sai ya ce, "To, fadan Gombe ta cika tab da 'yan ɗariƙu da 'yan Izala da 'yan Shi'a, kowa," saboda lokacin guguwar shari'a nan ta taso, wani yakan je ma don ya ji me za a faɗa. Gombe ba masa tsinke. Sai Isa Ali Pantami hau kan platform ya ce, "Jama'a, ina ba ku uzuri, Dr. Hadi Shehu Ɗahiru Bauchi ba zai samu zuwa ba, amma ya turo Malam Idris ya zo ya wakilce shi." Inna lillahi wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Na ce yau ga jaraba ta same ni, ni ne zan wakilci ɗan ɗariƙa. Dr. Hadin nan fa ya mutu, shine a gidan Sarkin Bauchi. Lokacin da aka kai ni gaban Sarkin Bauchi za mu yi muƙabala da su, an gayyaci babansa Shehu Ɗahiru, bai je ba, ya wakilta shi a gaban Sarkin Bauchi mai rasuwa. Ya sa ya mun sharri, ya sa mun shubha, sai da na minti 10. Bilal, ba kana nan ba ne? Ba kana a gaban sarki ba ne? Sai a'a, ai yanzu na baka dama ka yi narrating kuma da ɗauki lokaci, bari kawo shi kai. Sai da na ɗauki minti 15 kafin in kauta wannan shubhan implication da ya sa ma Sarkin Bauchi a kaina, a gabana. Kuma yanzu shine wai wani wakilce shi. Kuma da ka zo nan baka ce mun shi dan wakilta ba, sai da bayan na hau sai na ga baya da dai, sai na ce, "Kai, ƙarya ne, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, bana wakiltan ɗan ɗariƙa." Sai guri ya rikice, sai diri wuƙaƙe yan ɗariƙu suka dinga fito da shi na Tijjaniya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har wani ya kai mu suka kafa na. Muna sama da Isa Ali, an kai kusan minti 30 ana ƙiƙiƙi kaya ma da a sauko da ni, yan ɗariƙu sun kewaye da su kashe ni. Don Allah ina tambayan ku, ku jama'a, da nan da ni da shi, in za a auna, waye mai wani hasada? Wa ke so ya kau da wani? Tsakani da Allah, ku yi masa adalci ko min adalci. Kun san wani abun mamaki? Bayan an ɓoye ni, da ƙarfe 1 dare aka dawo da ni Bauchi, aka yi smuggling ɗina. Kun san mutanen Gombe, 'yan da'awa da sauransu, mota guda suka ciko, suka zo suka min jalje, suka ce, "Malam, ka yi haƙuri, wannan abin da ya bai faru ba mu ji daɗi ba. Mu ma kanmu mun daddaku da 'yan ɗariƙun nan kafin su bari muka fito da kai." Billahi allazi la ilaha illa huwa, har yau da nake magana, Isa Ali ko jalje bai taɓa mun ba. In ya mun jalje, kar Allah kai ni gobe. Jalje, muna tare da shi gari ɗaya, anguwa ɗaya, amma kuma na Gombe suka ci ko mota, kuma kai ne sanadi, kuma kai ƙarya kamun ƙarya, kace wai ina wakiltan Dr. Hadi ɗan Shehu Ɗahiru, shi ɗan ɗariƙa, ni mai kira zuwa ga sunna, me ya haɗa da shi dan wakilce shi? Ko Shehu Ɗahiru ya isa wakilce shi, ba ɗan Hadi ba? Ba cin amana ta aka yi ba? To kun ji ɗaya, mu je na biyu. Director na DSS wani Inyamuri ne a nan Bauchi kuma. Lokacin da aka kashe Malam Jafar, Allah ji kansa, sai DSS suka kira ni a ƙarƙashin director su Inyamuri. Mun je da Shehu Barau, mun je da Malam Sagiru, gashi nan. Ka je, sai ce, "To, mun kira ka ne saboda security. Mun ga yanzu bayan kashe Jafar ba wadda rayuwarsu ke cikin hatsari kaman ka. Za mu baka chief detail." Chief detail shine jami'in tsaro da zai riƙa bindiga duk inda zan je yana tare da ni. Sai na ce musu sai na yi shawara. Zo na yi shawara da ɗalibai na, suka ce, "Malam, a karɓa."
Shine aka turo mana wani yaron Misau, ana ce masa Ibrahim. Har Makka sai da muka tafi da shi, duk inda za mu je da bindiga ta gwamnati tare da ni da shi. Mun yi wata da watanni. Kun san abin da ya faru? Wannan Inyamuri bayan sati 2 sai aka ɗaga shi, aka kai shi makaranta Jaji na DSS. Sai ya bugo min waya, ya ce, "Malam, ka san abin da abokinka ya mini?" Na ce, "Wai abokina ce Fantami." Ya ce ya zo ya same ni, ya ce Malam Idris ne kaɗai malami a Bauchi, shi da a bashi chief detail, shi ma a bashi. Na ce masa, "A'a, kai baka da matsala, baka da matsala da ba fayil ɗinka a nan, amma fayil Idris." Na nuna masa, ga wannan fayil ɗin na Malam Idris ne, masu kawo complain gurinsa. Har report an yi, an ce ya cika gidansa da makami. Mun je mun bincika, ba mu samu ba. Kai baka da matsala. Ya ce ya dinga zagi na. Ƙarshe rubuta petition a kaina zuwa ofishin mu, shine aka daga ne aka bani punishment, aka dawo da ni makaranta. Wane wani hasada? An bani chief detail, kace Malam Idris ne kawai malami, kai ma sai an baka. Kuma duk garin duk Bauchi ni kadai aka bashi jami'in tsaro, ni kadai ne. Shine da ya je ya ce ni kadai ne malami. Suka ce kai an yadda ba shi kadai ne malami, amma shine ke da matsala, ga file file ɗinsa da ake kawo abin complaint a kansa. Kun ci biyu, mu je na uku. Ai na dinga irga muku, ku san cewa ni ina da haƙuri, ina danna abubuwa. Na taɓa muku waɗannan abubuwa? To ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Cikin Ramadan a wasu shekaru da suka wuce, akan sa tafsiri na a BRC Bauchi ƙarfe 9 na safe, a sa a BATV, a sa a NTA, muna biya. Idan aka sa tafsiri na, kai ka ce irin ana kallon ƙwallo ne, mutane sun zo sun cika suna ji. Isa Ali ya tashi, wannan yana gaya muku magana, ma'aikacin NTA ne zo ke gaya mini. Ya ce, "Malam Isa Ali ya zo ya ce mu sa mu kafa maka sharaɗi, in ka saba a dakatar da kai." Wallahi ya ce ba wurinsu ya zo ba, ya kuma je wurare da yawa. Bayan ya gaya mu wannan magana, sai BRC Bauchi suka samu sharaɗi. Ana cikin tafsiri, tuna Ramadan ya kai rabi, aka dakatar da tafsiri na, aka dakatar, BATV suka dakatar. Na ce, to kaga maganan bawan Allah can ta tabbata. Kun san wani abu da aka yi? Da aka dakatar da nawa ƙarfe 9, sai aka ɗauko nasa, sai aka sa a ƙarfe 9 wuri na. Da Allah, wa me wani hasada? Kun san ba abin da yasa aka saka nasa a wuri na? Dan a yawo da hankalin mutane. Ai ni ina karantar da sunna ne ko? Shi ma ya ce ina karantar da sunna. To ba ɗauko wani ɗan ɗariƙa aka saka ba, don kar a samu cene na cene. Sai aka ɗauko wani shi ma ga mai iddiyayin suna, sai aka saka a wurin. Har Ramadan ya wuce ba sake saka ni ba. Kai, sai da aka shekara 5 ba saka ni ba. Aka dakatar. Ai kun sani ba yana mun gaya muku ko a gaban ku aka yi gidan rediyo ba na ku. To Isa Ali ne. Na taɓa zuwa na ce muku wani abu akai? Ai ban taɓa ba, ai ban taɓa ba, ai ban taɓa ba. Nawa kenan? Uku. Ga na huɗu. Wal ayana ta kawo su. Ga na huɗu. Lokacin da muka buɗe masallacin Juma'a a nan da nake magana, a Transformer inda aka kore mu, gashi nan kusa da mu, gashi nan, wanda ba su ji bai wuce taku kamar nawa da ce taku 50 ne, 45 ne. Aka kore mu, aka haɗa mu da 'yan fashi da makami, kwana 9 ba beli, akan mun yi sallan Juma'a. Aka haɗa mu da Sarkin Bauchi, 'yan sanda 500 aka kawo. Lokacin da suka sha giya a Morocco, lokacin Morocco tana nan, suka zo suna ihu. Kai, a tarihi ma ba waɗanda aka tura musu 'yan sanda 500 suka tafi ba a kashe kowa ba, tarihi mu, saboda kariyan Allah. Aka zo aka hana mu sallah, aka kafa mana sharaɗin da ni da ɗalibai na ba mai zuwa masallacin. Ana cikin wani lokaci, kwatsam sai ga Isa Ali ya tattaro iyalansa, ya zo jikin masallacin nan kusa da gidana, ya kama karantarwa a gurin, yana limanci na wasu sallah a wurin. Inda ba aka kore ni, kuma masallacin na same shi ba filasta ne na yi, Ba fulo ni na yi, ba fanka ni na yi, ba silin ni na yi, gini ne na ƙarisa. Aka kore mu, aka dake mu, aka kai mu, aka damu da 'yan fashi da makami, kuma aka gayyato ka, ka zo gurin ka zauna kana karantarwa. Me zan ce in ka a matsayin ku na da me za ku ce? Wake wani hasada? Don Allah kuma mu amsa, wake wani hasada? Ban yi haƙuri ba? Ai sai na ce masu tono abun nan ku bari. Ga na biyar, ga na biyar. Wallahi sai na kai ku 10 in kuna so, sai na kai ku tilka asharatun kamila in na so. A ba duba, a ba, ga na biyar. Lokacin da aka kore mu a can, muna sallan juma'a. Ƙarfe nawa muke sallan juma'a? Ƙarfe 1. Ya fito ya kalubalance ni, don lokacin duk Bauchi ne nake sallah ƙarfe 1, sauran daga ƙarfe 2 sai 2:30, wani lokacin 3 ma. Isa Ali ya ce wanda suka kalubalance ni don me dan yi sallah ƙarfe 1, shi ya sani. Na fito nan na dinga kawo dalilai na lokacin juma'a zawali ne, har ma nace kai sallan juma'a ma in dai juma'a ne ya halatta ma kai ƙarfe 9 ko ƙarfe 10. A lokacin duk ina kawo dalilai ne. To me ya faru daga baya? Sai ya zo ya buɗe masallacin juma'a, gashi na yi kusa da ni, kusa da ni gashi, wanda yanzu ina magana ana ji a masallacin sa, suna ana ji a nan, gashi nan ya zo ya buɗe. Da ya buɗe ƙarfe nawa ya saka? Ƙarfe 12, 12. Har ma in wanda suka je sallah a masallacin sa in suka tafi sun keta namu da muke yi a nan. Wa ke wani hasada? Kai, Allah ya ji kan Adamu Soja, ba dan masa ƙarya ba. Sai da ya zo ya same ni ya ce, "Malam, masallacin Isa Ali Pantami mu da Isa Yuguda mu muka gina shi don mu yaƙe ka saboda kana sukan mu." In na masa ƙarya da mu tsaya gaban Allah. Ado Soja ya faɗa. Nawa kenan? Ga na shida, ga na shida. A'a, babu, babu, babu. Ba ce ina hasada ba, ai ina son shi ya faɗi abu ɗaya, wani action da na yi wanda yake nuna ina masa da ɗaya tak. Ga na shida, Allah ji kan Dr. Talba. An naɗa mu a Elders Council na Bauchi, wato dattawa masu ba wa gwamnatin Isa Yuguda shawara. Akwai Shehu Dahiru a ciki, akwai Wazirin Bauchi a ciki, akwai Dr. Talba a ciki, akwai Aminu Sale, tsohon SSG na gwamnatin tarayya, ko da wasu janar-janar na soja. Muna zama muna biyo gwamnatin Bauchi shawara, ni ina ciki, Isa Ali bai ciki. Kun san abin da ya faru? Dr. Talba ya mutu, ba dan masa ƙarya ba. Talban Bauchi yana kabari, kuma da mu tsaya. Mun fito break sai kira ni, ya ce, "Malam, ka yi haƙuri." Ni kenan. Ya ce, "Malam, kar ka ce haɗa ku dan yi." Ya ce, "Pantami ya haɗa ku da gwamna." Ce ina nan, Talban Bauchi yana kabari. Sai ce haɗa ku da gwamna. Na ce to na bar shi da Allah, ba komai. Kun san abin da ya faru da bayan ya gaya mini? Isa Yuguda sai waɗansu abubuwan da na gano haka ne an haɗa mu da shi, tafiyar ta canja. Lokacin da za a je kama gidajen alhazai a Saudi Arabia, Isa Yuguda ya ce in shiga in zama idonsa, in zama kunnensa, saboda ya yarda da ni. Ce je kawo fasfot ɗina, har ina ƙi, ya tilasta min da shi da SSG waye Lawan Ɗan Dija. Na ɗauka na kai, aka yi mana biza muka tafi. Akwai ɗan Lawan kwanan nan ma ya zo guri na, ɗan Lawan hakimin Kangere. Ina cikin memba na hukumar alhazai, bayan kuma ni council ne na elders. Da muka je sai aka yi wata cuwa-cuwa. Ɗakuna ne ba su wuce riyal 2,000 ba, sai aka kama su a 4,500. Aka yi cuwa-cuwa ta riyal 200. Na dawo na gaya Isa Yuguda, ga abin da aka yi. Na jawo hankalin memban mu, ba daidai ba ne, sun ki. To yanzu ka sa a je a warware wannan abu don a dawo talakawan Bauchi da kuɗinsu. Ya ce za a je, malam, har kaman kuka yake yi. Wata rana ina zaune, akwai wani ce masa ASP Badar, Allah ya ji kansa, kusan duk sun mutu. Sai zo ya same ni ya ce, "Malam, kana da labari yau ana da meeting na hukumar alhazai a gidan gwamnati?" Na ce, "Ba ni da shi." Ya ce, "To don aika ma da leta." Ya ce, "Ina jin ma yau kila ma topic din a kanka ne, ya kamata ka je." Haka ne? Eh. Wallahi ina tafiya gidan gwamnati sai na samu ga Isa Yuguda, ga duk yan membobi na alhazai ana zaune kawai, an fara tattauna. Ni ne ma na zauna. Ina zama kamar Isa Yuguda ne yake jira, sai wata tambaya, tambayan da kenan ta hargitsa ni a ranar ma na bar hukumar alhazan, na bar zuwa gidan gwamnati, kuma ban sake zuwa ba har yau, har ya sauka. Kun san abin da ya faru?
Da mun yi da shi za a koma a je a warware wannan ciniki, a kama wasu gidaje masu sauƙi wanda sun fi wannan kyau ma da abin nan. Kun san abin da tambayar da Isa Yuguda yi? Sai ce, "Malamai, ina da tambaya." Su DC na duk suna nan da sauran malamai. "Me hukuncin a yi ciniki a warware?" Na ce, "Cif." An laƙana masa, an laƙana masa ne ai, an yi feeding ɗinsa ne. Ya ce, "Your Excellency, kuma tambayan da kake kenan?" Sai ce, "To malamai, ku ba shi amsa." Sai suka fara, "Bai halatta ba, bai halatta ba." Kun ga ba ko ba a warware ciniki kenan. Kaga waccan magana, kaga waccan magana, kaga waccan magana ko? Ko baka gane ba ne? Ko ba ku gane ba ne? Lokacin sai na ce, "To haka ne, haka ne, to na bar ko kuma alazan har abu." Sai ya ce, "To malam, yanzu ka tsaya mana ka ba mu shawara." Ai in tsaya in saurari meeting din kuma yanzu ai dan san sirrin ku ne. Har abada na batta. Elders Forum din ma na bashi. Washe gari na rubuta leta na aika ma SSG, har yau har Isa Yuguda ya gama tenure ta farko ban sake leƙa wurinsa ba. Kun ga maganan Dr. Talba, kun ga inda ta je ta tsira ko? Kun ga ta tsira? Ga na shida. Na bakwai, ga na bakwai, ga na bakwai. Sai da kai muku tilka asharatun kamila. Ga na bakwai. Supreme Council of Sharia na Najeriya, wadda Dr. Ɗandatti ke jagoranta, ni memba ne a ciki. Duk Bauchi ni kaɗai ne memba. Ni kaɗai ne memba. Akan gayyace mu, mu je Kaduna mu yi meeting da Malam Jafar, Allah ya ji kansa, da Baba Ahmad da sauransu. Ni ne kaɗai a Bauchi. Na kai kaman wata 3 ina zuwa. A radda na ƙarshe da na je, sai na ga Isa Ali Pantami ya zo, an gayyato shi. Muka gaisa, aka yi zama meeting, aka watse. Bayan an yi meeting an watse, sai da aka yi wata 5 ana meeting ba a taɓa gayyata na ko ɗaya ba. Billahi ladhi, kai suka har zuwa yau ma in da ka ba taɓa gayyata na ba. Ka san dalili? Sai na buga waya ma ɗaya da cikin membobi, na ce, "Ni na ji ana meeting amma ba a gayyata na." Ya ce, "A malam, ga dalili, ga wanda ya wakilce ka." Shi ne ma a lokacin har da sunan Supreme Council aka je gaida 'Yar'adua bai da lafiya, da da ni za a je. Har suka ba da wani labari ma kun sani, to da Pantamin aka je. Ya wakilce ni ne a gurin. Lala, wa yake wani hasada? A bashi haka, a bashi haka. Ina so in je asharatun kamila ne, ina so da tilka asharatun kamila. To yanzu don Allah, don a dala ku tsaya. Yanzu idan na yi magana akan Pantami, mai adalci zai ce ina masa hasada? To na kalubalance shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da zamansa anguwan da mu'amala da shi da muka yi, in akwai abu ɗaya tak da na taɓa yi against him don ya nuna ina masa hasada, in bai faɗa ba Allah ya isa. Allah ya isa in bai faɗa ba. Abu ɗaya tak da na yi wani reaction wanda yake nuna don in cutar da shi. Kai, kaga da ina sharri, da da'awa na bata zo yanzu ba, yadda nake da maƙiya. Wallahi ni ban iya sharri ba, ban san shi ba. Ban iya hasada ba, ban iya makirci ba, sai dai a yi man ƙoƙarin kare kai. Wallahi tallahi ban taɓa masa ba. Wannan fa na gaya muku ne, akwai wasu sirrin da yanzu in na bankaɗo shi, wala ko ba musulmi ba sai ya ce Allah wadaransa. Ko ba musulmi ba sai ya mun adalci. To amma wannan na kife da su kuma shi ya sani, ni na sani. Shi da nake magana da shi Pantami, shi ya sani, ni na sani. A'a. Ai ba sati na sama ba, ya rage yanzu reaction ɗin da zai yi ko kuma 'yan goyon bayansa. Wanda suke ana ce masa hasada. Ai yanzu da na ce yana ƙarya, ai ƙararrayinsa ban faɗi ko ɗaya ba, a nan zan iya faɗan 20. Kuma in ba ƙarya ba ne, mu mubahala da shi, zan iya faɗan shi, ai ban faɗi ko ɗaya ba, ai ban faɗa ba. Wasu ma sai na kafa shaida da ku. Yana, ai ban je wannan ba. Nan kawai abin da sa ne wannan magana wai cewa hasada nake. Hasada. Guguwan TikTok ta zo za ta rusa musulunci da musulmai. Kana capacity da za ka yi, kai musulmi, Lai Muhammadu musulmi, duk ku kasa, wai haka ce ba haƙƙinka ba ne. Buhari musulmi, ga abu zai cinye arewa, Ka ce wai ba haƙƙinka ba ne, ka ce abun akwai batsa a ciki ko bai da kyau. Yanzu wannan magana mai hankali ma zai yi ta? Is it acceptable ka yi wannan magana? To wallahi wannan ya ci ne. Wallahi in ba wannan magana hasara suka faɗa ba, wannan abu da ba ku ji su ba. Allah da ba ku ji su ba. Allah da ba ku ji su ba. Wannan abu ya ɓata mun rai. Ce wai hasada nake wa Pantami. Me? Wallahi tallahi a iya rayuwa na naira ɗaya bata taɓa haɗa mu da Pantami ba. Amma shi ya fito ya rantsuwa, ya fito ya rantsuwa in ya isa.